Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan hanya da za ku yi amfani da ita ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Kuma kamar yadda kuka sani, muna kawo muku abubuwa ne wanda kun san su, kuna amfani da su, kuna ta'ammali da su, amma ba ku san wasu sirrika da suke tattare da su ba. To shi yasa muka ga ya kamata muna amfani da wannan damar domin muna kawo muku su da fa'idojinsu, domin ya zama na kuna amfanuwa da su fiye da yadda kuka sani ko kuma fiye da yadda kuke amfani da su a rayuwar yau da kullum. Wannan abin da kuke gani fennel seed ne, fennel seed da Hausa ake ce masa shammar, da Larabci ma ake ce mar 'ya'yan shammar. Wannan su ne 'ya'yan shammar. Kun gan su nan yanayin 'ya'yan alkama, amma su koraye ne. To irin wannan seeds ɗin suna nan, akwai kamun, shi ma irin wannan ne, amma kuma shi kalan shi kalan kamar kalan ruwan ƙasa ne. Sannan kuma ga fennel seed, shi kuma wannan kun gan shi green ne. Kun gan shi? To wannan shi ne fennel seeds. Fennel seeds. To, yi haƙuri, wutar ce ta ɗauke. To, amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Ku sha kayan mata safe da rana da dare har sai jikinku ya saba da shi, ba wai sai lokacin da za ku kwanta da oga ba. Kar ku dinga ɓata kuɗinku.
Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan masu fama da cushewar ciki, wannan shine fennel seed. Dan hasken ya ɗauke ne kuka ga ya canza kala. Hasken wayar ya ɗauke, ko in ce hasken abin da muke haskawa ya ɗauke. To gashi nan, gashi nan fennel seed, shammar. Kun gan shi nan, in ke mace ce ya kamata ki ajiye wannan a gidanki domin yana da daraja, yana da tasiri. Akwai hanyoyi daban-daban da za mu faɗa muku wanda za ku yi amfani da su ku sarrafa wannan shammar ɗin, fennel seed ɗin, domin ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Ina ga mun yi magana akan masu fibroid, ƙarin mahaifa ko kumburin mahaifa ko matsalolin sanyi da za su yi amfani da wannan. Amma a wannan za mu yi magana ne akan masu fama da cushewar ciki. Idan kika kasance kina fama da cushewar ciki ko kana fama da cushewar ciki, wannan abin za ka nema, fennel seed. Idan ka neme su, za ka samu cokali ɗaya nasu. Idan ka samu cokali ɗaya nasu, sai ka ɗan daddaka su, ko kuma in ka ɗan daddaka su, sai ka samu ruwan zafi tafasasshe kamar cikin roban nan. Kun ganta ‘yar ƙarama ce ai. In kuka samu ruwan zafi kamar cikin roban nan, sai ku zuba ruwan zafin, sai ku ɗebi cokali ɗaya na garin nan sai ku zuba, sai ku bar shi ya minti 30. Idan amma ƙaramin cokali ba babban cokali ba za ku zuba. Idan kuka bar shi ya minti 30, sai ku tace. In kuka tace, sai ku ɗan zuba zuma, sai mutum yana sha safe da dare, safe da dare. Insha Allahu duk wani dattin ciki da matsalolin ciki, in dai amfani da wannan, to zai samu waraka cikin yardan Allah. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba. Kun gan shi nan, za ku iya, wanda suke so za su iya odar shi a wajenmu, domin za mu yi bidiyoyi da yawa akan yadda za a yi amfani da shi.